Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV 1. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci yadda za ka samu wato kuɗi cikin sauƙi. So kuma duk mutum da idan ka gayyata za ka samu wato commission, a kamar wato kana da za a baka ₦50 duk mutum ɗaya. Kuma idan ya yi activating a cikin account nashi, ya yi wato deposit, ya fara wato invest a ciki, za ka samu ₦150 nan take. So kaga kuɗin zai kama ₦200 cif cif duk mutum ɗaya idan ka gayyata. So kafin mu ce kai daga wannan bidiyon, kar ka manta da baka subscribe ba, ka danna subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Na gode. Zan aje maka a link a ƙasan description. So mu link ɗin mu yana cikin nan. Don haka kana danna link ɗin zai kai ka a cikin wannan wato website kamar yadda kake gani. So a wannan kwanan nan aka yi launching nashi, na ga dace mu nuna muku tun daga farko. So dan uwa, za ka zo gurin a wato wannan a register kamar yadda kake gani, inda ya rubuta wato full name, sannan sai ka sa wato email, sai ka saka alamar password, sai ka danna alamar "I have agreed to the term and condition". So after ka danna, za ka danna alamar register. Nan take zai buɗe maka inda zai nuna maka cewa ka je ka yi activating nashi, za turo maka link ta wato Gmail ɗin da ka yi register da shi. So don haka sai mu je mu yi register tun daga farko. So dan uwa, kamar yadda kake gani, bayan ka gama wato cike bayanan ka, zaka danna alamar register. So da ka danna alamar register zai nuna maka cewa a return to login. So da ka danna za a tura maka wato confirmation link ta wato Gmail naka. Don haka zaka je ka danna wato wannan Gmail din da za a turo maka sako da shi. So zaka ga wato a sun turo maka kai tsaye, ga alamar sun turo mana kamar yadda kuke gani. So kana taba wato alamar message din, gashi an ce verify email, sai ka taba alamar verifying, sai ka yi verifying na wato Gmail naka. So ka kammala verifying, gashi na ya successful, sai ka danna wato alamar login into account. So dan uwa, idan ka zo nan gurin kai tsaye ka danna, zai dawo daga cikin nan gurin za ka yi wato a ka saka bayanan ka wanda ka yi rijista da su, sai ka danna alamar login. So da ka danna alamar login zai ɗan yi searching, inda yana kammala searching zai wuce da kai zuwa dashboard inda za ka yi wato a complete registration. So da ya kawo ka nan gurin, dan uwa, ga wato username naka ne ya bar maka, so za ka iya canzawa. So nan kuma za ka zo gurin alamar phone number, misali ka saka number wayar ka, misali a 233 27790. So sai ka zo nan gurin date of birth, sai ka zaɓi wato date of birth naka. Haka ka zaɓi wato date of birth kamar yadda kuke gani. So sai mu je mu duba wato date of birth namu kamar yadda kuke gani. Misali ka saka wato date of birth, so sai ka je ka danna alamar wato country. So kana taɓa alamar country, za ka je ƙasa ka je ka yi scrolling down. So after ka yi, sai ka zo ƙasa inda aka rubuta wato Nigeria, ka zaɓi wato country naka. So mu muna Nigeria ne. So dan uwa, bayan ka zo ka zaɓi country naka, sai ka danna alamar complete my profile. So kana danna alamar complete zai baka wato alamar add account. A nan ne zaka saka bayanan account number naka, yadda zaka yi deposit da kuma withdraw. So kana taɓa alamar add account, so zai ɗan yi searching, sai nuna maka cewa baka riga ka yi adding ba, sai ka zo ka danna alamar add account. So kana danna za gashi an ce bank account, sai ka taɓa shi. Nan take wato zai buɗe maka. Bayan ya buɗe maka, zai nuna maka yadda zaka cike bayananka. So mun ga gashi nan ya nuna maka, sai ka taɓa alamar wato personal account ko kuma business account, duk wanda ka ɗauka daidai ne. So a nan gurin zaka zo ka saka bayanan sunan ka ne, a sunan wato account number naka daidai da wanda ka kai rijista da shi. So a misali ka saka sunanka a nan gurin misali, sai ka zo nan ka saka account number. Misali ka saka account number naka, nan kuma sai ka ƙara zaɓen country. After ka zaɓi country, nan kuma sai ka saka sunan banki, sai ka saka wato a shikenan, za ka iya nan za ka iya bar shi, sai ka danna alamar wato add account. After ka danna add account zai wuce da kai dashboard. So kamar yadda kake gani, bayan ka gama cike bayanai, za ka danna alamar add account. So zai ɗan yi searching, gashi nan "Your bank account successful". So don haka zai koma da kai cikin wato dashboard naka, sai ka danna alamar wannan ɗigo layukan guda uku. Da kana danna za ka zo alamar nan gurin dashboard, za ka danna alamar dashboard, nan take zai kai ka cikin wato profile naka. So after ya kawo kana kan profile, za ka zo ka ɗauki wato link naka ka gayyaci abokanan ka in kana buƙata. Sun baka buƙata, za ka danna alamar transaction, za ka ga yadda za ka yi wato deposit daga farko. Za ka saka wato daga kan 1,000 ne, kuma wannan za ka samu kuɗi sosai da shi. A adadin kwana 3 ne kawai za ka yi investing a ciki. So after kwana 3, insha Allah za ka cire kuɗin ka kuma za ka ninka abin da ka sa. So sai mu ɗan jira ya huce kamar yadda kuke gani. So da ya kawo ka nan gurin, kaga a zai baka wannan alama ne, za ka zo wajen a referral, gashi an ce "Invite your friends and earn 50. When your friends make their first deposit, you will get 150."
while your friend earn 250." So za ka yi copy link, ka je ka gayyaci abokananka. So idan kana son kai deposit a nan gurin, za ka danna alamar deposit kamar yadda kake gani. Za a baka wato zaɓi, gashi nan, ta crypto wallet ne za ka yi deposit ko kuma ta bank transfer, sai ka zaɓa. So mu za mu yi ta wato bank transfer. So idan ka danna alamar bank transfer, sai ka danna alamar deposit now. So kana taɓa alamar deposit now, sai ka ɗan jira ya searching. So da ya gama searching, zaka zo ka rubuta amount. Ana buƙatar daga kan ₦1,000 ne zaka yi wato alamar deposit. Sai ka taba alamar continue to deposit. So kana tabawa, zai ɗan yi searching. Inda yana yin searching, zaka ga alamar an baka, wato zaka danna confirm. So kana danna alamar confirm, zaka ga wato account number a ƙasa, ga sunan mai account nan, wato Ruben Kamaluddin Ibrahim. So sunan bankin kuma Wema. Sai ka yi wato copy na account number, sai ka je ka yi deposit. After ka yi deposit, zaka zo ka danna alamar back to dashboard. So za mu je mu yi wato alamar deposit kamar yadda kuke gani. So sai mu je mu yi deposit. So kamar yadda kake gani, dan uwa, mun riga mun je mun yi deposit. Zaka danna alamar dashboard. So dan uwa, kaga idan ka gama wato ka cike bayanan account number ka, za su baka naira wato 500. So wannan 500 din ba za ta zo cikin dashboard naka ba sai after 24 hours. Zaka ga sun baka wannan 500 din welcome bonus. So kuma kana zuwa, idan zaka yi wato invest in kuɗin ka su shigo, so zaka zo ka taɓa alamar invest kamar yadda kake gani. So zai kai ka inda zaka danna alamar investment. So da ka je ka yi, nan take zai fara. After 3 days zaka cire abin da kai baka tunani. So zaka cire kuɗin ka kuma ka cire riba insha Allah a wannan sabon platform. So nagode, nagode. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai-akai. Sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.